A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan farfajiya mai albarka, a wannan tasha ta Mai Ɓarota TV. Abin da za mu tattauna a wannan mazauni mai albarka shi ne tataɓurza da kai kawo da ake yi da Wahabiyawa a duniya ta ilimi a kan mu sufaye muna challenging ɗinsu a kan yi ma Allah jiki da kuma dangana ma Allah hannu irin na ɗan adam, da kuma dangana ma Allah hannu ko fuska ko wani abu dai wanda ake amfani da shi na haƙiƙa. Wanda wannan shi ne aikin Wahabiyawa almajiran Ibn Taimiyya, kuma bayan hakan yana nan a rubuce a cikin littattafansu, sai su yi ta musu. Ɗan uwa mai albarka Sayyidi Abul Fatih Assani ya kawo musu hujjoji wurare daban-daban akan cewa lallai Wahabiyawa suna tabbatar ma da Allah haddi, suna ma Allah iyaka, sai su yi ta musu. Sannan bayan haka suna yi ma Allah jiki. Ibn Taimiyya yana siffanta Allah da jiki irin na ɗan adam, sai su yi ta musu. Sannan Ibn Taimiyya yana yi ma Allah haddi, iyaka. Mun san Allah laisa kamislihi shay'un, babu wani abu da ya kama da Allah. To amma su Wahabiyawa a cikin littattafansu sukan yi ma Allah iyaka, sukan yi ma Allah jiki, ko kuma sukan yi ma Allah wani abu wanda bai dace da shi ba, wanda ya dace da halittan Allah ko ɗan adam. To zaman da za mu yi yau za mu ƙara ƙarfafa ma ɗan uwanmu Sayyidi Abul Fatahi Assani da sauran manya-manyan jagorori kuma zakuna a cikin wannan hanya ta sufaye, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin su Sayyid Nasiru Ado Musa, irin su Sayyid Munir Koza, irin su Sayyid Imam Junaidu, irin su Sayyid Yahya Sahabi Assankawi, irin su Malam Aminu, Sayyid Malam Aminu Under 17, irin su ɗan uwa mai albarka Sayyidi Abbas Sadauki, wanda suna ba da gudunmawa ta hanyar kare mutuncin Allah da mutuncin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In an yi magana su rinƙa maganar tauhidi, kaɗaita Allah, sun san Allah, amma sanin Allahn Wahabiyawa irin sanin Allah ne na kafirai. Musamman jahilan cikinsu, jahilin Musa Asadus Sunnah shine Sani Rabiu Alkanawi, wanda yake da'awar ilimi bayan konko ne shi, wanda ya taɓa bayani cewa ba a in suna program ba a kira, amma da na zo na kira sai tsoro ya kama shi, ya ƙi bari in yi magana a Isha FM. Tabbas idan mai Isha FM bai manta ba, akwai lokacin da na kira ina so in ma Rabi'u Musa, Sani Rabi'u Musa Alkanawi titsiye, in titsiye shi, in ɗaga jelar shi sama, sannan in sako shi ta ƙasa. Da ya ji muryata sai ya fara hayaniya, ashe abin ƙarya ne, saboda ya san zan nuna shi tsirara a duniya. To saboda hakan nan da kuma sarkin ƙarya shine Ahmad Zinatul Fata, wanda ba shi da aiki illa ƙarya, maganganun shi cike suke da ƙarya, wanda kowa ya san cewa ya shahara akan haka. Magana ba ita ba ce zai ɗauko ta ya aje ta a wannan wuri. To saboda haka ya kamata ya ku Wahabiya ku koma makaranta. Ba kwa bincike, ba kwa karatu, sannan ba ku da ilimin komai sai neman suna da neman girma. To ku sani, walillahi al-izzatu wa lirasuli wal mu'minina. To saboda haka za mu karanta littattafai guda uku waɗanda suke tabbatar mana da cewa lallai Wahabiyawa suna yi ma Allah jiki. Na farko ga wannan littafin kamar da kuke gani, Isbatul Haddi Lillah. Isbatul Haddi Lillah, ma'ana tabbatar ma da Allah iyaka. Duk malaman da suka tabbatar ma da Allah iyaka, to wannan malami mai wannan littafi ya tattaro su, a cikin su hadda Ibn Taymiyya, wanda ya ma Allah iyaka, ya ma Allah jiki irin na ɗan adam. Sannan bayan shi za mu karanta wannan littafi, Sharhu Al-Aqidatul Wasitiyya, wanda Usaimin ya yi ta Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ita ma za mu ji irin taɓargaza na Wahabiyawa wanda suke da'awan sanin Allah. An ce muku shi Allah a littafi ake sanin shi? Allah ba a littafi ake sanin shi ba. Da ana sanin Allah a littafi, da Yahudawa da Nasara sun fi ku sanin Allah. Sannan za mu karanta wannan littafi shine Majmu'atul Fatawa. Wani ɗaba akan ce Majmu'ul Fatawa, amma wannan an rubuta Majmu'atul Fatawa.
To su littafin yana da sunaye guda biyu, ana kiran shi Majmu'ul Fatawa, ana kiran shi Majmu'atul Fatawa. To za mu ji wannan na Ibn Taymiyyah al-Harrani, shi ma za mu karanto muku abubuwan da suke cikin wannan littafi wanda suke tabbatar mana da cewa wa'innan bayin Allah suna ma Allah hannu ko ƙafa ko fuska ko jiki, wanda wannan shine abin da Abul Fatih Assani yake magana akai. Zai su zo su yi ta ihu, jahilan banza. Wannan Wahabiyawan jahilai ne, ba sa karatu, musamman irin su Sani Rabi'u Alkanawi, ba karatun komai, ba bincike, ba ilimi, a zo a yi ta surutu, ga abu a cikin littafin ku amma ba kwa iya duba ku karanta. To da farko za mu fara da wannan littafi, shine Isbatul Haddi Lillah wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshihi. Malaman da suka tabbatar da cewa Allah yana da iyaka kuma Allah yana zaune ne akan al'arshinsa. Lallai wannan malami Abu Muhammad Mahmud bin Abil Qasim shi ne ya wallafa wannan littafi, ya yi wafati bayan hijirar manzon Allah shekara 665 daidai. Sannan bayan haka a cikin littafin akwai maƙala ta Ibn Taymiyyah, shi kuma da ya raddi, ar-raddu ala munkiril haddi min kalami Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda shi yakan yi raddi ne a bisa wanda suke musun Allah na da iyaka. Allah na da menene? Allah na da iyaka. To saboda haka za mu karanto a cikin wannan littafi abin da waɗannan malaman da suka yi ma Allah haddi iyaka, cikinsu hadda Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wayannan malamai mutane 20 da mutane ai malamai 27 ne, malamai 28. Cikinsu hadda Ibn Taymiyyah al-Harrani, shi ma yayi ma Allah haddi, yayi ma Allah iyaka. Ustaz Abul Fatih Asani ba ƙarya yayi ba, domin ba shi ne ya bi wallafa wannan littafi ba. Malamin da ya wallafa wannan littafin ya kawo inda ya ga Ibn Taymiyyah ya yi ma Allah iyaka, ya yi ma Allah menene? Ya yi ma Allah haddi. A cikin malaman akwai Abdullahi ibn al-Mubarak, wanda sannan bayan nan akwai Al-Humaidi Abdullahi ibn Zubair, bayan shi akwai Sa'id bin Mansur, bayan Sa'id bin Mansur sannan akwai Ahmad bin Hanbali, sannan akwai Ishaq, sannan akwai Harbu bin Ismail Al-Kirmani, sannan bayan shi akwai Al-Arsamu Ahmad bin Muhammad Hani'i, sannan akwai Usman bin Sa'id Darani. Duk da yawanci idan an karanto, musamman Wahabiyawa, idan Ustaz Abul Fatih Assani ya karanto cikin littafin Bayanu Talbisul Jahmiya, ya ce ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, sai ka ji Wahabiyawa suna cewa ai maganar Darami ne, magana ce ta menene? Ta Darami, ba magana ba ce ta Ibn Taymiyyah. To a nan za a kawo maganar Darimi, sannan za a kawo Darami, sannan za a kawo maganar Ibn Taymiyyah al-Harrani wanda ya tabbatar ma da Allah ainihin iyaka, wanda Allah ba shi da iyaka, kuma Allah tabaraka wa ta'ala wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ilimin Allah ma ba kai saka kiwaye, ballantana shi kanshi Allah kamar iyaka. Wanda ya ma Allah iyaka, wannan mai bautan gunki ne, ya mai da Allah tamkar gunki, kamar yadda Wahabiyawa suka mai da Allah tamkar gunki, yana wuri ɗaya a nan ake bauta mai, baya iya motsawa. Wannan shine aƙida ta Wahabiyawa. Duk mai irin wannan aƙida kuma wannan aƙida ce ta Yahudawa, kamar yadda malaman Ibn Taymiyyah daman asalin su Yahudawa ne, malaman Ibn Taymiyyah. Yana da malamai guda biyu, dukkan su Yahudawa ne. A wurin su ya je ya koyo falsafan magana, a wurin su ya koyo wannan aƙida ta yi ma Allah jiki. Na farko shine Ibn Malika. Ibn Malika ɗaya daga cikin malamai ne na Ibn Taymiyyah, Bayahudi ne. Ɗaya kuma shine Ibn Maimun. Ibn Maimun shi ma Bayahude ne, ɗaya daga cikin malaman da Ibn Taymiyyah ya ɗauko aƙidar su ya sanya su a cikin addinin Musulunci, aƙida ce daman ta Yahudawa. To wa'innan malamai akwai Abdullahi bin Ahmad. Shi wannan Usman bin Sa'id Ad-Darimi, Allah ya ƙara masa rahma, in ka duba cikin littafinsa An-Naqdu ala Bashir al-Marisi, zaka ga inda ya kawo isbatul haddi lillah, yace al-kalamu an isbati hazihi al-haddi lillahi ta'ala Lallai akwai maganganu da suka tabbatar da cewa Allah yana da iyaka. Kuma a cikin littafin hai wa raddu ala man ankarahu, har yi raddi ga wanda ya mai musun haka. To daga cikin malaman da suka yi ma Allah iyaka, Allah na da iyaka, a cikin malam in ka duba jerin malaman na 21 daidai, za ka ga ya kawo Ibn Taymiyyah al-Harrani, ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya yi wafati shekara 726 da shekara 720 da ainihin takwas. Dama an haife shi bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 650 aka haifa Ibn Taymiyyah al-Harrani. To in ka duba cikin littafin su ce fi bayani talbisil jahmiya, idan ka duba cikin littafin mujalladi na 3 shafi na 500 da shafi na 590, ya ce waƙad sabbata Ibn Taymiyyah ce haƙiƙa ya waƙad sabata, haƙiƙa ya tabbata an a'immatu salafi, daga shugabannu as-salafu salih. Idan ka ji irin su Ibn Taymiyyah sun ce as-salafu, to ko ba su ce as-salafu salihu ba, suna nufin mutanen ƙwarai kenan. Duk da akwai as-salafu wanda sun zo sun wuce amma mutanen banza ne, akwai kuma as-salafu salih. To in ka ji irin su Ibn Taymiyyah sun ce as-salafu, to babu buƙatan ka tambaya as-salafun nan as-salafu salih ake nufi ko ba su ba. Sai ya ce annahum qalu lillahi haddun, lallai salafus salih da suka wuce sun ce Allah yana da iyaka, wa anna zalika la ya'lamuhu ghayru, amma wannan iyakan babu wanda ya san iyakan in ba shi ba, babu wanda ya san menene iyakan. To kaga shi kanshi Ibn Taymiyyah nan ba korewa yayi ba, yana ƙarfafa maganar salafus salih da bakinsa cewa sun tabbatar da cewa Allah yana da iyaka. Sai malam ya ce to lallai Ibn Taymiyyah yana da tabbaci a cikin menene tabbatar ma da Allah asalin iyaka, wanda Allah tabaraka wa ta'ala la yusawwiruhu al-aqlu, hankali baya iya siffanta Allah tabaraka wa ta'ala, domin shi Allah na gaban hankali ne. To saboda haka sai ku je ku faɗaɗa karatu ya ku wahabiyawa, ku duba wannan littafi mai suna Isbatul Haddi Lillah. Wannan kenan. Sannan idan mun ƙara gaba, ga wannan littafi na Al-Aqidatul Wasitiyya, wanda shi ma littafi ne na Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wannan sharhi ne na Usaimin. Wannan sharhi ne na menene? Na Usaimin. Idan ka duba cikin wannan littafi na Al-Aqidatul Wasitiyya, idan ka duba cikin wannan littafi na Al-Aqidatul Wasitiyya, za ka ga inda Ibn Taymiyyah, za ga inda shi wannan Usaimin za ga inda shi Usaimin. Sannan muna magana cewa ana danganta ma Allah hannu, ko a danganta mai ƙafa, ko a danganta mai idanu. Kuma abin da zai baka mamaki, sai su rinka ambatan hannun Allah ko ƙafan Allah da hannu na haƙiƙa. Da ya zo ya gangaro yana bayani akan lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, ko kuma wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'udu hifzuhuma. Idan ka zo a sami ta ashara, sai ce isbatul kursi wa huwa mawdi'ul qadamaini. Ita kursiyu wuri ne na digadigan Allah guda biyu. Ma'ana a nan Allah yake aje digadigansa guda biyu. Kaga wannan ya nuna cewa wannan Usaimin ya tabbatar ma da Allah digadigai irin na ɗan adam, tunda a nan Allah ke ɗaura ƙafarsa, shine abin da yake nufi. In kuma an ce kuna ma Allah jiki, ku ce ba kwa ma Allah jiki, domin ya ce wa mawdi'ul qadamaini, nan ita kursiyu a nan Allah ke aje ƙafafuwansa guda biyu. To wannan kai Alkanawi ba tabbatar ma da Allah jiki ba ne? In ko ba tabbatar ma da Allah jiki ba ne, ka tabbatar mana abin da ake tabbatarwa a nan. Sannan har ila yau su kansu wahabiyawa, kamar yadda ake ta kai kawo da su akan cewa bi zatihi, bi ilmihi, bi zatihi, ai bi zatihin su ce Allah yana ko ina bi zatihi, su kansu Allah yana ko ina bi zatihi, su kansu malaman su suna faɗan haka. Domin ga abin da shi Usaimin ya kawo, ya ce wa khalafa ahlus sunnati fi zalika, ahlus sunna sun yi saɓani a cikin haka, ɗa'ifatani, ɓangare guda biyu, ɗa'ifatun ƙalu, wasu ɓangaren sun ce inna Allaha bi zatihi fi kulli makan, Allah yana ko ina da zatinsa. To ashe akwai ahlus sunna da suka tabbatar da cewa Allah yana ko ina da zatinsa. Wa da'ifatun qalu, wasu kuma suka ce inna Allaha laysa fawqal alami wala tahtal alami wala fil alami wala yaminun wala shimal. Gashi dai.
To ashe in akwai waɗanda suka kore a cikinku, to akwai wanda suka tabbatar. Akwai wanda suka tabbatar da Allah yana ko'ina da zatinsa, ba bi ilmihi ba. Allah yana ko'ina, inna Allah bi zatihi bi kulli makan. Allah yana ko'ina da zatinsa. Gashi Usaimin ne ya kawo. Sannan har ila yau idan muka shiga gaba, za mu ji inda suka tabbatar ma da Allah jiki. Usaimin ya kawo a cikin wannan littafi na Al-Aqidatul Wasitiyya, sharhin Aqidatul Wasitiyya wanda yayi, ya ce, amma in aradtum bil jismi az-zati alqa'ima bi nafsiha, idan kuna nufin cewa Allah yana da jiki wanda yake tsaye da kanshi, almuttasifa bima yaliqu biha, Allah yana da jiki irin wanda yake tsaye da shi da abin da ya dace da shi, fananu nusabbitu zalika, mu za mu tabbatar da haka, mun tabbatar da Allah yana da jiki. To yanzu wannan ba tabbatar ma da Allah jiki ba ne? Gashi nan a cikin littafin ku. Amma in aradtum bil jismi zati alqa'imati, in kuna nufin jiki ne na zati wanda yake tsaye bi nafsiha da kanta, almuttasifa wanda aka siffanta bima yaliqu biha da abin da ya dace da ita, fanahanu mu ɗin nan nusbitu, muna tabbatarwa ko nusabbitu, muna tabbatar da zalika, muna tabbatar da cewa lallai Allah Tabaraka wa ta'ala yana da jiki. To saboda hakan nan wannan ba jiki ba ne? Kuke tabbatar ma da Allah in an yi magana ku ce, in an yi magana ku ce, to gashi dai a cikin littafin ku kuna tabbatar ma da Allah, kuna tabbatar ma da Allah jiki. Wannan kenan. Idan mun tafi, duk da karatun ba ƙarewa yake ba, hujjojin na da yawa, amma muna ɗan tsatsakuro muku waɗansu abubuwa ne a cikin littattafan ku, kaman ba kwa tadabburi, kaman ba kwa bincike, kaman kuma ilimin bai ishe ku ba. Idan mun tafi cikin Majmu'atul Fatawa gata na Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda in an yi magana musamman kai Alkanawi, sarkin musu, sarkin musu, sarkin hayaniya. Gashi idan ka duba Alma'iyya wal qurbu wan nuzul a cikin La tunafil uluwa wal istiwa'a a cikin Majmu'atul Fatawa na Ibn Taymiyyah, idan ka duba mujalladi na 36, zaka ga inda Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce, da aka zo bayani akan alqurbu wal uluwu wan nuzulu wal istiwa, zaka ji inda yake ce Allahu ma'ana haqiqatan, Allah yana tare da mu da haƙiƙarsa. Sai ya ce wa huwa alal arshi haqiqatan, sannan Allah yana zaune akan al'arshi haƙiƙanin zama. To in an ce haƙiƙanin zama, me ake nufi? Idan an ce haƙiƙanin, gashi abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, wallahu ma'ana haqiqatan wa huwa ala arshihi haqiqatan. Gashi barin haska muku, wallahu ma'ana haqiqatan wa huwa ala arshihi haqiqatan wa huwa alal arshi haqiqatan, ko kuma huwa alal arshi haqiqatan, kuma Allah yana zaune akan al'arshi haƙiƙani. To an ce haƙiƙanin abu ya yake? An ce haƙiƙa ba buƙatan bayani. To saboda haka ya ku Wahabiyawa, ya kamata ku gyara aƙida ku. Wannan aƙida ta ku wallahi ba aƙida bace ta musulunci, aƙida ce wacce Ibn Taymiyyah ya je ya samo ta a wurin Yahudawa, Ibn Malika da kuma Ibn Maimun, wanda kowa ya san in ka duba tarihin Ibn Malika da Ibn Maimun zaka samu Yahudawa ne. Saboda haka muna fata Allah ya shirya muku aƙidar ku. Allah hankali baya siffanta Allah, kuma ba a gane ya Allah yake a cikin littafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.